Masu sauraro, sannan ku da jimirin sauraron wannan shirin naku na Barka da Hantsi da ke zuwar muku daga nan Muryar Jama'a Freedom Radio akan mita 99.5 a zango na FM. Alhamdulillah, daidai wannan lokaci tuni bakon ya riga ya zauna kamar yadda al'adar shirin take, kuma a yau za mu duba ne dangane da tasiri na matakin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka domin hana yawan barace-barace da garran ƙananan yara akan tituna na jihar Kano. Wadda kuma a sakamakon haka ne gwamnatin ta samar da wata hukuma wadda ta damƙa ta a hannun Imam Muhammad Albakari Mika'il, wadda shine shugaban ita hukumar hana barace-baracen, domin ganin cewa an kai ga cimma buƙata akan wannan mataki da gwamnatin ta ɗauka. Ga dukkanin masu bibiyar wannan shiri kuma, idan za su iya tunawa, mun karɓi bakoncin Muhammad Albakari tun farkon kamawarsa a wannan hukuma, wato a watan Disamba kenan, yau kimanin watanni 3 zuwa 4 da samar da ita hukumar, kuma aka damƙa ta a hannunsa. Mun ji irin shiri da tanadi da suka yi. A wannan lokaci za mu ji tasirin aikace-aikacen da ita wannan hukuma ta fara tun daga wancan lokaci zuwa yanzu, musamman ma a wannan lokaci da muke dab da shiga watan ibadar azumin Ramadan, wadda ana ganin kuma ana sane da yadda ake yawan samun mabukata a wannan lokaci. Daidai a hannu guda akan samu masu hannu da shuni da waɗanda suke da ruwa da tsaki a sha'ani na ba da gudunmawa ga mabukata, suna ba da taimako da sadaka daidai gwargwado. Haka ita ma gwamnatin ba bata a baya ba, akan ji wani tsari na ciyarwa da suke yi a matakai daban-daban. Za mu ji daga ɓangaren hukumar ko ɓangaren gwamnatin jihar Kano wani shiri, wani tanadi ta yi ga mabukata, musamman waɗanda take ganin lokaci yayi da ya kamata a ce an kawo ƙarshen yawaitarsa a jihar Kano. Imam Muhammad Albakar Mika'il, barka da hantsi, malalai marhaba.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, ga shimfiɗa na yi dangane da maudu'in da za mu kalla. Wannan shine karo na biyu da ka taɓa shigo wannan shiri na Barka da Hantsi. A baya ka zo ka zayyano mana irin shiri da tanadi da kuma dalilan da yasa aka samar da ita wannan hukuma. Tun daga wancan lokaci zuwa yanzu, me za ka iya gaya wa al'umma cewa yau gashi an fara ganin sauyi ko gyara ko buƙata ta kai ga fara biya a ita wannan hukuma taka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Masu sauraron mu karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na farko, gyara zan maka dangane da shimfiɗar ka, musamman ka gwama abu biyu wanda ya kamata a ware su daban-daban. Na farko, mabukata a cikin watan Ramadan wani abu ne daban mai zaman kansa. Sannan mabarata a cikin watan Ramadan shi ma wani abu ne mai zaman kansa. Bambancin da ke tsakaninsu, wannan mabukaci wato buƙata ce ta gaskiya, wanda kuma in ya samu abin da zai toshe bukatarsa to ya haƙura ya kame, sai ya gode wa Allah, ya samu ƙana'a kuma ya yi haƙuri da ragowar giɓi, shi kenan. Shi kuma wannan mabaraci sana'a ba buƙata ba ce kamar irin wancan, wato shi business ne ita barar agunsa, ko da nawa ya mallaka ko me yake da shi, to kullum a cikin wannan nema na bara a cikinsa yake. Za ka taras wato kai da za ka bashi, inda za a zazzage ku a tantance ku, to za ka ga cewa in bai fi ka ba, ba za ka fi shi ba. Saboda misalai da yawa suna nan barkatai. To shi sa shi mabukaci ana iya gamsar da shi a doron bukatarsa. Shi kuma wannan mabaraci ba lalle ne ka iya gamsar da shi ba, tunda shi wannan sana'a ce yake yin ta safiya da rana.
Yanzu fasara da kuka yi wa mabaraci,
Yawwa, mabaraci sana'a.
Na'am, kun yi musu kuɗin goro, duk wanda yake bara ba buƙata ce ta sa yake yi ba kenan?
Ba buƙata ba ce ta sa, in ya amsa wancan definition da muka bayar, bara sana'a.
Da kuma wato buƙata wanda zaka rasa wani abu wanda yake miskini ko fakiri, wato mabukaci. Wato idan yau ka tashi baka da kokobo aljihunka ko ba abin da za a girka, to inda zaka samu wani zai tallafa maka da mudu ɗaya ko rabin mudu, sai gida sai murna. Kuma ƙoƙari kake gobe ka samu naka na ƙashin kanka, ba ka koma inda aka baka wancan rabin mudun ka ƙara dawowa ba. Kaga wannan mabukaci ne wanda yake da kamewa kuma yake da wato haƙuri. To kuma idan an zo ya samu abin da yake akwai, fafutukarsa ba ya dawwama a bashi a bashi ba. Wato manufarsa, wato duk wannan talaucin nasa ba na a bashi a kuma bashi a kuma bashi ba ne, saboda zuciyarsa shi bata mutu ba, zuciyarsa a raye take. An dai sami hukunci da kaddara na Ubangiji, akwai ƙarancin abin hannu, kuma yana fafutuka ya ga ya fidda kansa daga cikin wannan ƙarancin. To shi ko wannan mabaraci sana'a, dama ba wata buƙata ce da shi wanda yake buƙatar kai maganinta ba, a'a, wato shi wannan bani banin zuciyarsa ta mutu, shi kenan sai ya koma ka bashi ka bashi, ya zama tara dukiya yake, tanadi yake. Akwai misalai da yawa, ko kwanan baya can an ta nuna wata mata a Abuja tana da kuɗi gashi na rabin miliyan har da daloli a sama, to kuma tana nan kullum a bara take. To kaga ita wannan zuciyarta ta riga ta mutu, kuma ta ɗauki wannan bani banin a matsayin shine sana'a. To amma wanda yake kawai zaka bashi a unguwa ko a gida, to kuma dama ai haka Allah ya tsara cewa akwai lissa'ili wal mahrumi, akwai wanda in ya matsu zai nema, akwai kuma wanda ma in ya matsin ba zai iya magana ba, sai dai ma'abota hankali su fahimci cewa wane yana cikin wani hali ma su kawo agaji. To irin su ne Allah yake cewa a masaila falatan har idan haka irin wa'annan kada ka kyare su. Amma wa'annan kai tsaye ba maganar buƙata ba ce ko larura ko damuwa, magana ce kawai wannan inda zaka buɗe kantinka da safe, ko ka buɗe ofishinka da safe ka shiga, ko ka ɗau motarka ko ɗan sahunka ka fita neman sana'a. To su ma haka suke zuwa baran nan da niyyar neman sana'a, wanda kuma ita ce wacce Allah Maɗaukakin sarki da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka yi hani ga wannan bara sana'a, cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce baya halatta mutum ya bara sai idan ya samu larurarsa kamar haka. A cikin ma'anar hadisin, wata musiba ta afka ma, dukiyarka ta ƙare, kai karkat, to wannan ya halatta ka ɗan nema domin ka samu yadda za ka ɗan rayu. To kaga wannan kenan. To sannan na biyu, ko kuma a kisan kai na kuskure wanda shari'a ta zartar ma da zaka biya diya, kuma diyan nan babu ita babu dalilinta, to sai a harhaɗu a yi maula ta sidi maula ta balarabe domin kai ka rayu kar a kashe ka. Ko kuma wanda bashi ya zama masa wato ya karye mar an mata filisin ma ba komai ya ƙare, to saboda haka kuma gashi da ragowar masu bashi aka, to wannan sai ya nema kuma sai a taimaka masa domin ya fita daga cikin wannan kangi. To waɗanda suka wananci waɗannan, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa in mutum ya ga dama ya ƙara, in ya ga dama ya karanta, domin duk abin da aka baka na bara sana'a kamar an baka garwashin wuta ne a hannunka, kuma za ka zo gobe kiyama fuskar ka kwarangwal, saboda tana zubar da mutunci, tana kaskanta da ɗan adam. Saboda haka gobe kiyama zai zo fuska babu nama babu fata, saboda gaba ɗaya ta zagonye a wajen bani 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 bani. To kaga idan ka fahimci wannan, zaka gane normal mabukaci wanda ya cancanci taimako ya gama da wannan buƙata ta yanzu ko ta gobe, shikenan. Su ko yanzu ko almajirai zaka ga mabaratan da yarinya budurwa da waina a cikin bokitin roba, za su biyo ta kamar su 10 ko 15, to sai su zo su maka yunwa suke ji. To kai kuma in ka gansu ga mai waina ga mai bara, kaga ai sai ka ce bari kai maganin yunwar wannan lokaci, sai ka sayi wannan wainar sai ka ba su domin su ci, akalla ko baka ɗauki nauyin su ba wannan lokacin da ya ka maganta musu wannan larura. To kaga kai manufarka kenan. To su kuma manufarsu sai su ta sayan wannan waina, su ta zagayawa, su ta zagayawa, in an sayar sai su keɓe da ita da mai wainar da sauran mabaratan, sai a yi cinikin wannan wainar, kuɗin sai ta dawo ta ba su.
Sai su dawo mata da wainar cikin bokitinta, sai kuma a sake fita second time, wato an gama wannan dauri na farko kuma an shiga na biyu. To kaga wannan ai kaga ba manufarsu wato su samu abin da za su jefa a bakin salati na wannan lokaci ba, manufarsu a wannan barar sana'a. To kaga wannan ba zai daina ba. Kuma za ka ga irin wa'annan ne wanda suke tafiya fataucin baras, su tafi Lagos, su tafi Enugu, su tafi Port Harcourt, su tafi jihohin nan na ƙabilu, su tafi Saudiya, su tafi Sudan, duk international bara ce. Wanda idan ka je kai ɗin a matsayinka na musulmi bahaushe, inda za a dinga zubar maka da mutunci. Wani ɗan uwa ko kwanan nan ya je Osun, ya hau a caɓa a can, sai aka ce siwa mu kaga babarka, wato aka nuna masa bahaushe ya musulma, saboda haka ka ganta nan. To wannan duk sai aka yi mana hukunci a wasu jihohi da wasu al'ummatai din cewa ba mu da wani katabus, masu matacciyar zuciya ne. To kaga a nan idan ka fahimci bambance-bambance na wayannan mabarata, to zaka gane cewa wato abubuwa ne guda biyu. Wannan azumin Ramadan ya shigo, to akan musulunci ya yi umarni da mawadata su yawaita alheri su kuma ninka alheri, kuma za a ninka musu su kuma lada fiye da a wani watan ba wannan ba. Kuma alhamdulillahi bisa al'ada ta al'umman wannan jiha ya zama wato jiki, duk azumi za ka ga mawadata daidai gwargwado da masu mukamin siyasa da wasu daga cikin mawadata 'yan kasuwa, za ka ga suna da halayya ta yin wato wa'annan sadakoki, shinkafofi, mai dafaffe, ɗanye, duka za ka ga ana ta kikewayawa domin mai ƙaramin ƙarfi da mabukaci ya samu sassauci a cikin wannan wata na Ramadan.
To mu koma kan waccan tambaya ta farko.
Na'am.
Duk da dai a ita kanta wannan bambance-bambance da ka kawo akwai watakila neman ƙarin haske, amma sai a gaba. Daga lokacin da ka samu kanka a shugabantar wannan hukuma zuwa yanzu, me za a iya gani ko me za ka iya faɗa wa al'umma cewa ga nasara?
Na'am. To, alhamdulillah akwai nasarori daga lokacin da aka kafa wannan hukuma, wato aiki ne wanda ya shafi wato ɓangarori ko hukumomi masu yawa wanda suna buƙatar sa hannunsu ko gudunmawarsu ko dafawarsu a cikin wannan aiki. Ita wannan hukuma da ta fahimci wannan aiki, to duk ta lissafo abokan da ya kamata su haɗu domin su dafa a wannan aiki. Na farko dai akwai iyaye sarakuna, wanda structure ta fada daga mai martaba sarki zuwa hakimai zuwa dakatai zuwa masu unguwanni suna da rawar takawa mai ƙarfin gaske a cikin wannan, musamman in aka ɗauki ɓangare na biyu na ita wannan hukuma na repatriation, wato mai da 'ya'yaye wanda suke tsintattu ko gararan ba ko rashin galihu ko kaza ko kaza, wato zuwa ga iyayensu. To za ka duba wannan aiki ba za ka iya zama shanshani ba, dole sai ka haɗa kai da masarauta, wanda wannan muka zagaya zuwa duka masarautun nan guda biyar domin gabatar da kanmu da gabatar da ayyukanmu da kuma neman goyon baya da haɗin kai. To kuma alhamdulillahi an fahimci wannan aiki kuma an bashi wato ainihin gudunmawa, kuma muna kallon gudunmawa da aka yi. Saboda haka nasarori ta fuskar wato haɗin gwiwa da masarautu wato ainihin muna samun sa. Ko a shekaran jiya nan ko shekaran jiya waccan, yaran nan da ake ta nuna shi a social media wanda aka yi masa bulala sama da 100 ciki da bai ɗin nan, to za ka ga cewa ai gudunmawar fada ce, tunda akwai gudunmawar mai unguwa, masu unguwa na ƙofar mata su aka kawo da wanda al'ada ce
bayan gudunmawar da ita social media ta bayar yaɗa labarai.
ta bayar Yau ta kafofin yaɗa labarai. To kuma kaga ai da aka tashi kaiwa sai aka nemi fada, aka nemi mai unguwa aka yi masa, wanda ya ma ya gudana bisa al'adar mu, idan yaron ka ya bata ka kai cigiya gidan mai unguwa, ko kuma in kai ka tsince shi ka kai shi ajiya gidan mai unguwa. To kaga wannan wayar da kai da kuma haɗa dangantaka ta ba mu wannan dama. Sannan na biyu akwai dangantaka da jami'an tsaro, abin da shafi 'yan sanda, DSS, civil defense, Hisba, vigilante. To duka wannan abokan aiki ne wanda kowanne da wakilinsa zaunanne a cikin wannan ofis namu, wanda kuma duk lokacin da za a fita wato da gudunmuwarsu da tsayawarsu ake samun nasara akan wannan ayyuka. To sannan kuma suna ba da haɗin kai. Ko a yanzu ma za ka ga cewa wannan duk abin da ya gagare mu mun san iyakar mu, mun kun san inda za mu jona Domin a ɗora.
Kamar wanda iri kenan?
Yanzu misali wannan malamin da ya yi wannan abun, kaga mahaifin yaro ya zo a bashi ɗa, ba a bashi ba, aka ce sai ya zo da malam. To malam kuma suka rufe baki, suka nuna ba a san inda yake ba. To tunda ba a san inda yake ba, dole kaga yan sanda ne za su binciko ina yake don a samo shi. Kaga wannan hukuma ba za ta ɗauki wannan aiki gadan-gadan domin a ce sai ta je ta binciko malam ba. To kaga dole muka yi rahoton ofishin kwamishinan yan sanda domin mu bashi rafar ga yaro, ga abin da muka yi, kuma sannan ya ɗora a gaba. To kaga wannan nasarori ne kuma kai tsaye in kaga aikin da aka kama gadan-gadan hannu biyu, to kaga abin alfahari ne da jin daɗi.
Amma zan so wai a jimlace ka ce kamar matsaloli irin na wannan yaron da kake bada misali, a ce yau ga adadi na waɗansu yara da aka samu tun samuwar wannan hukuma kuma aka mai da su wajen iyayensu.
Na biyu, Ta ai kullum a cikin wannan muke.
Babu alƙalma da ake tattarawa?
To alƙalaman da ba sa kaina da ke ban zo da su ba, amma a yau ɗin nan ma, a yau ɗin nan da safen nan kafin na fito, akwai yarinya da za a mai da ita Tsafe, wacce ita ma ɗin matsaloli ne. Kuma sannan akwai yara da muka mai da su Zamfara.
Tsafe, jihar Zamfara kenan.
Kuma a cikin wannan watan da ya mutu mun mai da yara 55 Batsari, jihar Katsina. To duk kaga wannan kullun ne a cikin wannan aiki ake, ko ka fita ka kamu ka mayar, ko kuma kana zaune ma a kawo maka su. Kuma zaman da muka yi alhamdulillahi da shugabannin tashoshi na jihar Kano, domin wato tasha ɗin nan waje ne wanda yake da dangantaka da shige da fice. To kaga wayar da kansu da dangantaka da muka kulla da wannan hukuma, wato ta samu nasara. Na farko yaron da aka gani hannunsa a ɗaure da wato da ciwo, a tashar ne aka gane shi, kuma a tashar ne aka gano matsalolinsa. Kuma wannan yarinyar da za a mayar yau din, su shugabannin tasha ne ta zo shiga mota, muka ce duk yaron da ya zo shiga mota ba a gane shi ba, to ka a taimake shi sai an sanar da hukuma, domin za a iya bincika sa me ya taso shi, me ya koro shi, me ya kawo shi, domin a bincika.
Idan an bincika me ake samu?
Yau to yanzu kamar wannan tasha ta zo ta tafi mota a taimaka mata. To duk lokacin da mu hukuma za mu tura tasha, mukan hada da rubutacce takarda cewa ga wannan idan yaro ɗaya ne biyu ne kuma muka fahimci ba wata gagarumar larura, to sai mukan ba wa 'yan union da takarda su kuma su kai jihar da za su je su ba 'yan union ɗin jihar, tunda 'yan gari ne, su kai hukumar Hizba ko kutacen jihar, ko su kai wa wannan fada ta waccan jihar, ko ofishin SSG na wannan jiha.
Idan an yi wa yaran tambaya, wace hujja suke bayarwa na dalilin baro garuruwan su zo jihar Kano?
To dalilan nasu suna da yawa. Na farko, a wanda muka kakkama muka musu interview, wasu za su ce maka sun zo Kano ne domin sana'a, su kama gwangwan ko su kama tsintar leda ko su tsama tsintar kwalaye, su kai sukan kai masallacin idi, akwai masu sikeli a nan su aunar musu. Za ka ga dama suna kwana a tasha ta wasu ta Ƙofar Wambai, suna kwana a kasuwar Kwari a gefen shaguna, suna kwana a masallacin idin gefe. Haka za ka same su cikin dare a gefen shaguna, ko sun shiga ƙarƙashin tebur na ƙofar shago. To idan ka je nan ƙarfe 2 na dare, ƙarfe 3, sai ka same su a haka.
To da sanin iyayensu suke zuwa?
To a'a, babu sanin iyayen. Wani yakan bijire, wani kuma musibar gidanci. Yanzu misali akwai yaron da muka same shi, ya ce shi kishiya ce take dukansa, take kwarzafarsa.
Matar babansa.
Matar babansa. Kuma baban ya kasa ɗaukar mataki, da ya fusata kawai sai ya taho Kano. Wani kuma sun taho Kanan da wani ya bata ya bar shi, shi kuma ba zai iya koma gida ba sai shiga kasuwa. Wasu kuma sun zo tallan yogurt, suka zubar da kuɗin gume yogurt ɗin, kuma shi sun biya shi, ya fatattake su suka shiga gari. Wasu kuma wato za ka ga wato yanzu yaron da muka yi magana da shi wata ran yake cewa shi an ce uwarsa yar Rimin Gado ce, ubansa kuma bai rabe ne. To sai ka sai taho Kano shi ga uwarsa. To bai je Rimin Gadon ba, bai ga ƴan uwan ba, sai ya bige da kwana a plaza. To duk kaga irin waɗannan dalilai ne ƴan kaɗan wanda ko A ƙwarai kuwa.
wato ana samun ma 'yan Kano kenan. Ba wai 'yan wasu jihohi
ba wasu 'yan jihohin ba. To yanzu wanda muka kama su 'yan Ɗanbatta, da kaga Kano ce, sai suka ba su 5,000 su uku, iyayen ne suka haɗa 5,000, yaran guda uku ne. To in kun je Kano, ina unguwa uku nan da muka taɓa zuwa da ko ta ran, to nan ne makarantar Allah da za ku je. Sai suka ba su 5,000 suka sako su a hayas, suka shigo Kano suka bata, suka kasa gane ina ce unguwa uku, suka kasa komawa Ɗanbatta. A nan wajen makabartar Ƙofar Mazugal a nan aka kama su. To suna ta gararan musu, Sai su kwana daidai abbatuwa, kuma an gari ya waye su dora da barar su, shikenan, ba sa can ba sa nan. To da muka yi bincike shine muka gano iyayen a garin Ɗanbatta. To waɗannan kaga ai sakaci ne wanda iyayen suka yi, suka watsar da su. Su haka ala yanzu wannan yaron shi da ubansa ya zo karɓarsa cewa shi bai taɓa zuwa Kano gunsa ba, bai ma san inda makarantar take ba.
To masu sauraro, barkamu da dawa cikin wannan shiri naku na Barka da Hantsi, wanda a yau muke samu damar tattaunawa tare da Imam Muhammad Albakar Mika'il, shugaban hukumar hana barace-barace da garran ƙananan yara a jihar Kano, wanda muke tattaunawa dangane da irin nasarorin da ita wannan hukuma ta samu ko take kan samu tun bayan samuwarta a watan Disamba na shekarar bara ta 2021. Za ku iya ba da gudunmawarku a kan lambar waya kamar yadda ku saba, ko ga masu bibiyar mu a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Amma kafin nan, Imam Albakari, mu kalli hali da wasu matan suke samun kai da kuma ƙananan yara a danjoji na jihar Kano. Yana da wahala yanzu ka je danja ta tsaye da kai ko masu ba da hannu baka ga mace da goyo ko da ƙananan yara a hannunta ba. Suna yin bara. Ko kuma ka ga ƙananan yara har da mata ma. Ƙaramar yarinya da bata fi 12, 13 tana tsalle tana hawa gaban injin mota tana watsa ruwa a gilashi tana goge maka. Wannan a wanne matsayi kuke kallon su? Mabarata ne ko kuma mabukata, tun da ka kawo bambanci?
To, wannan ai suna layin mabarata da kuma 'yan gararan ba, wanda wannan aikace-aikace namu za a ga kamar ma kusan wata guda a tsaye da operation ɗin muke. Saboda da aka fara aikin an ci karo da wasu matsaloli, to kuma kana aiki ne kana ganin kuskure kuma kana ƙara inganta aikin naka. Wato sai muka fahimci kamar muna kewayawa ne gu ɗaya, wato ba tafiya muke a miƙe ba, muna kamar kawai zagayawa guɗe muke, Ba motsawa.
ba a motsa.
To kaga wannan zagayen guɗayen ai ba zai baka nasarar ta haƙiƙa da ake son ka gane ba. Misali, mun kamo 300 a dare ɗaya, 180, mun yi operation mun kama mutum 500 dare ɗaya, gobe 500, gata 500. To idan an zo aka yi sikirini aka tantance su, aka ware na jihohi, aka ware wanda suke masu laifi. Kasan ana samun masu laifi a cikin mabaratan, akwai 'yan shaye-shaye a cikin mabaratan.
Kayan shaye-shayen kuke samun su da su?
Kwarai kuwa, diloli ma ga sun zai ganta kamar almajira haka tana allazi wahidin, amma cikin jakarta dila ƙwaya ce. Su kansu kwastomomin ta suna zuwa sun santa.
ma kwastomomin ta
Su da su kuma sai ka ga wato kaga ta maka ta ɓadda Basaja.
Ta yi basaja.
To sai ga kamar wannan kunshin kamar wani kayan hauka-hauka ne ko kayan kazanta, to ƙwayoyi ne a ciki. Su masu sayan ƙwayar sai su je gunta ya su saya.
A jihar Kano.
A jihar Kano ana ganin kamar almajira ce, wanda wannan mun kama, mun ba wasu civil defense kuma sun tafi da su sun musu hukunci. Sannan kuma NDLEA, to ai da yake ba NDLEA a cikin mu, to amma dai su wa'annan suna nan, to duk wanda yake relevant yawa haɗin gwiwar da muke tafiya.
NDLEA ne ke da akwai mutum haɗin gwiwa
To tunda su aka yi arrest ɗin da su kuma su suka yi sacin ɗin da suka gano, kawai suka sata a motar suka tafi. To duk dai kaga ai buƙatar maje haji Arfa ba sallah ba.
Har da sallar madi.
To kaga bayan kuma akwai barayi mabarata, su sai sun zo sun kwana cikin mabaratan sai kuma su musu caji. To su ma idan an zo sai ga ta tashi, kai ran nan kai ka sace min kaza ran nan, to dan to nan ba gun hakar barayi ba ne, in tattara sai miƙa wa 'yan sanda. Kuma 'yan sanda suka yi aikin har goma sai da wayoyin nan an je da su mabaratan nan an kama masu wayar, kuma suka dinga tuba za su biya idan su je furfuto. To kaga layi layi ne, ba abin da babu cikin mabaratan.
Waɗanda ba su da laifin.
Yawwa, to wanda ba su da laifi su kuma wasu akan zo ofis namu an ji labarin an yi kamu. Yanzu akwai wanda ya nemi ɗansa wata 6 bai taɓa ganin sa ba, sai a wannan kamun da muka yi sannan ya zo ya bincika ya gan shi. Akwai wanda wata 3 wata 2 'ya'yan sun ɓace ɓat, an yi neman duniyar nan a rasa, amma da an zo gunmu mun yi wannan yayimar sai ga iyaye sun zo suna godiya, suna madalla madalla. Yanzu akwai yaro ɗan makarantar alkur'ani ne, malaminsa yana son ka, kwanansa 60 bai gan shi ba, kuma yaron sai da ya wahal da mu, ya ce mana a tal'udi yake muka je aka rasa, ya ce mana ɗan agundi yake muka je aka rasa, ya ce mana a rijiyar zaki. To da kawai Jami'in namu sai ba shi haushi, sai kawai man mari, ya ce kai ɗan iska ne kai. To sai wani ɗan sanda zai wuce a mota, sai ya ga an yi mari, to sai ya tsaya, sai ce kai ya zaka mari yaro? Sai ce ai kaji kaji kaji. Ce to shikenan, kawai sai ya zaro ankwa, ya ce sai na buga mako ka faɗi makarantar ku. To shikenan, yaro sai ce ai a san ka nake. Kaga wato waccan ankwar ta taimaka wa wancan marin, yaron ya faɗi gaskiya. Shi so yake ya gaji da mu mu sake shi. Muna kai shi makarantar, malamin ya ce kwanansa 60 bai gan shi ba. Ya dinga sa mana albarka, ya dinga godiya, ya ce kuma gobe zan haɗa kayanka sai garin ku, ba za ka zo ka sake wahal da ni ba.
Amma kuna zama da malaman nan?
Muna zama.
Hana yaran da aka ba su amana garan ba
To wa'annan duk mun zauna a gidan gwamnati da su, mun kira portfolio local government, shugabancin alarammomin, duk an musu bayani na manufar hukumar nan da kuma abin da gwamnati take nufi. Amma ka san abu ne wanda yake an ɗauko shi tsawon shekaru, dole kana bi kana ƙara wayar da kai. Kuma yanzu kamar da na fara gaya ma shine mun shiga aikin mun ga matsaloli, to dole ne yana buƙatar wato bakin da sporting na dokoki ya samu goyon baya. Saboda haka idan ka ɗauko yaro yanzu a cikin dokokin da gwamnatin jihar Kano ta yi drafting, wanda shine muke so a aiwatar da su, to kaga ba za ka kawo yaro ƙasa da shekara 12 ba. Dole sai ya kai shekara 12 zai iya tsarkin kashi, zai iya wanka da kansa, zai iya wanke kayansa. Amma ƙasa da wannan, wanda ba zai iya amfani da kansa ba, to gwamnati ba za ta yarda da wannan ba. Sannan malami da zai karɓi yaro, dolensa ne ya zamo yana da gun kwanciyarsu iya damarsa, iya ɗalibin da zai ɗauka. Wato ba zai ɗauki ɗaliban da suka wuce damarsa ba, ya dinga rarraba su can da can, ba wani gun kwana takameme, ba ban ɗaki takameme, ba kaza ba kaza. A'a, gwargwadon iko, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Ko taimako zaka yi na karantarwa, to wajibi ne ya zamo kana da inda zaka ajiye su. Yawwa, kuma sannan gwamnatin jihar Kano ba za ta yadda ka sake fidda ɗanka ka fita da shi wata jiha ba sai da sharuɗa. Yawwa, sai ya kai wannan shekarun 12, kuma uwarsa ta amince.
Da sunan almajirci.
Yawwa, da sunan almajirci, uwarsa ta yadda a fita da shi. Domin za ka ga wasu iyayen bincike su ake yi a gaban 'ya'yan, wanda wannan shekarun ya kamata a ce ɗaya yana gaban babarsa da babansa, ya samu jin kai da tausayi na uwa da uba, inda zai taso kuma ya waye har ya tsayawa da kafarsa. To daga nan kuma ko ina sai ka kai shi, saboda idan ka kai shi can ba a zuwa da komai, babu kayan kwanciya, haka za a hankaɗa yaro, babu kayan abinci, haka za a hankaɗa yaro, babu kula, haka za a hankaɗa yaro. To gwamnati bata amince cewa wato yaro ɗan shekara da 12 a ce shi zai ci da kansa, shi zai sha da kansa, shi zai ba da gun sauƙi, kuma shi zai ba wa kansa ma education, domin sai ya je ya baro wata 20 ko 30 ya ba da kuɗin Laraba ga malamin. Kaga wannan duk aiki ne na uba wanda iyaye suka zubar da shi, suka watsar da shi. To kaga wannan ba za a amince da shi ba. Sannan kuma za ka ga cewa wani yakan zo ya karɓi beli na mabaraci a dangi ko wasu dangi haka, mutum yana da nakasa, shikenan duk sai kaga kowa ya wanke hannu a kansa ya ɗaukar sa. To inda farar gawa ce ya bar dukiya da yawa, ai za ka ga da yan uwa an matso. To me yasa idan Allah ya baku wani mai larura sai kuma duk ku gudu? Ai shi ma ba shi samo da kansa larura ba, kaddara haka Allah ya so ya gan shi. To saka sai a haɗu gaba ɗaya yan uwa na jini a taimaka a rufa wannan ɗan uwa asiri. So haka ba zai yi kawai a sake shi ya tafi dinga yin wannan gararan ba. To wasu za a zo a ɗauka a yi alkawari a cike fom, in sun je sai ka ga mutum gobe ya koma titi. To wannan ta sanya dole a samar da hanya ta ladabtarwa. Gwamnatin jihar Kano ta samar da kotu. So da haka kuma aka samar da alkali, wato kotun tafi da gidanka, yana da mun kama irin wannan wato masu ra'ayin su je su komo, muka kama ka ɗaya biyu aka yi maka nasiha kaƙi, to shikenan sai mu kai ka gaban alkali sai ya maka hukunci. To yanzu Yawwa, ai ta wannan ai tana nan ma har an gama da ita.
Wannan doka ce da kuke fata To har da mata a cikin rukunin waɗanda idan aka kama aka yi sharaɗi ko yarjejeniya da su suka ƙara komawa za ku
Yawwa. To ai ma wanda ya fi rashin hujja irin mace, domin zaka sha mamaki lokacin da muka kama mata ƙarfe 3 ƙarfe 2 na dare, a guɗe ma mun kama mace 120 can tara wani wajen gidan Alhamsa ɗin nan mai shinkafa, mutum 120 mata da 'ya'yansu maza da 'ya'yansu mata. Me kuke a nan wajen? Wani ne zai kawo sadaka ƙarfe 4 dare. In tattara su na kwashe, da na zo na fara tantance su sai ga 'ya'yansu. Za ka ga yaro saurayi ya zo da shaddarsa mai kyau da wanki da guga, ga alama A natse yake, ba wani hajjara mace.
An kama Mahaifiyarsa.
An kama mahaifiyarsa. Sai ya zo ya ce, "MD, ina son ganin ka." In ya dan keɓe sai ce, "Da Allah dan annabi ina roƙon ka, ka ƙara razana min ita. Mun yi mun yi ta fasa bara nan, mun yi mun yi taki. To me tunda ta zo yanzu an ka razana mana ita, muka je gida muka yi mata faɗa, muka haɗa abin biyu, in Allah ya taimake mu sai ta haƙura ta zauna." Sai ta ce, "Babu an hana muke ci da sha ne a gida?" Ce, "Wallahi yaran nan dan albarka ne, ya min atamfa, ya min takalmi, kaga takalmin nan ma shi ya sai min, ba abin da ya fasa min. Wallahi da ya jaraba ce baran nan da ya kawai ta sa na fito." To haka za ka yi ta ganin su.
To amma duk da haka ai kuna sane da cewa akwai waɗanda za ku ga uwar marayu ce. Miji ya mutu ya bata da 'ya'ya, watakila dama gidan da suke na haya ne. 'Yan uwa yanzu nan kake maganar taimako yayi karanci. An gudu an batta tunda ba dukiya aka bari ba. Gidan kwana ma sai ta rasa shi.
To shine wannan wato muke tantancewa. Idan mun tantance muka samu wannan hujjoji mabayyana, wato mun taɓa hannunmu da talaucin, mun kuma gane ganewarmu ba ganewarsu ba. To wannan aikinmu ne, sai mu ba da shawarwarin a hukumance ina za mu tura ta domin ta samu wato ainihin sauƙi da taimako. Kuma wasu ma na abin yi ko na dai duk abin da zai zama shine amsar matsalar.
Na abin yi ko Kun fara samu kuma wani sakamako aka samu?
Wanda akwai responding wani Sakamako ɗaiɗaiku. In muka ce wani ba shi da shi, mun tantance, sai ga mutane ma daga gari sun shigo, mun musu magana da wanda suke muke da alaƙa da su, sai ga sun taimaka a ciki. Wasu kuma a hukumomi ne ya kamata mu kai su domin a magance matsalar su, wato wata hukuma wacce ke ba tamu ba kuma relevant da program ɗinta, sai mu fito. Idan mu muka yi magana to ya fi shi mutumin ma a ce shi yi magana, domin an yi magana a madadinsa. Wasu kuma za mu ga in mun same su wato gaskiya ne, to akwai ƙungiyoyi na taimakon marayu da abubuwa, to mukan musu magana mu ce ga wannan yana da buƙatar taimako, tunda mu ba bot ne da mu na mu kama ko mu yi taimako ba, mu kawai aikin mu mu kama mu kuma kai gida. Ai an gane, mu kuma hana mutum ya fito. To a irin wannan mukan sami masu buƙata ta gaskiya irin wacce ka faɗa, kuma mukan samu mawadata masu gidajen haya, masu ɗan sahu, masu mota, kuma duk mabaratan ne, duk kadararsu ce. To so da haka sai su zo su
Muhammad Albakari, a wata irin wannan na Ramadan da muke shirin shiga, akan samu yawaitar masu taimako ga waɗanda suke da irin wannan buƙata. Almajiran ne, a waɗanda ake ganin suna da rauni na samu, da waɗanda ma ba su da wajen. Sai ka ga kusan dai gaskiya akan samu yawaitar taimako. Daga ɓangaren gwamnati ma tana da tsari na ciyarwa. Yaya kake kallo a ce yau irin wannan taimakekeniya a tsakanin al'umma ta ɗore har bayan watan Ramadana?
To dama misperception din shine cewa kamar ladan iya Ramadan yake. To ita kuma larura ba iya Ramadan take ba, illa iyaka dai takan ninku saboda yanayin azumin. Amma a nan abubuwa ne guda uku: akwai taimako wanda hukuma take a ƙananan hukumomi, musamman cikin birni guda takwas, kuma akwai abin da gwamnati take yi na tallafawa a cikin gari, sannan akwai abin da 'yan siyasa, 'yan majalisa, tarayya, jiha, sanatoci za ga suna yi. Akwai mawadata wanda suke yin wannan aikin, kamar yanzu kamfanin BUA, za ga suna bi gida-gida ma suke badawa, wani lokacin kuma su datsa hanya su baya. Haka duk masu taimako ne. Akwai ita kamar Hajiya Mariya, ita ma mai taimako ce wanda za ta ɗauki nauyin abubuwa da yawa. Akwai su kansu foundation da Dangote, wanda za ga suna biredi, kuma za ga ana taimako sosai. To duk waɗannan ƙara ƙarfafawa ce da kuma ƙara nusarwa. Kuma duk lokacin da dama ta samu muke ganin akwai waɗanda ya cancanci a taimaka musu, to wannan sunan su taimako. Amma duk da cewa muna da wani bambancin ra'ayin taimakon mai bara sana'a, kamar wato da bankwalo kake yi, domin dama shi ba ainihin mabukaci ba ne, shi mabaraci ne. Saboda haka mabukata na gaskiya suna nan unguwanni da lokuna, kuma da akan bi su da abin tallafawa. Kuma mukan nemi ita ƙungiyar majalisar limamai ta yi wa mambobinta magana domin a hudubobi su ƙara shigar da wayar da kai da jan hankali da ciyar da dukiya fi sabilillahi. To duka waɗannan akan gudanar da su.
To bari mu waiwayi masu sauraro wanda kamar yadda aka saba akan aiko da tambayoyi ko kuma ba da gudunmawa akan maudu'in da muke tattaunawa. Na'ima, an fara samu?
To ga wannan saƙon yake cewa, salam, yawanci masu yin bara zaka gansu tare da iyayensu suke yin barar. To idan aka yi musu magana sai su ce an mutu ne an bar su da wato marayu. Yaya kake ganin ya kuke yi da waɗannan mutanen? Sako daga Aminu Figo Bubbugaje.
To, da dama daga ciki wannan mu ba ma yarda da wannan kai tsaye, domin hujjoji da bincike abin da ya tabbatar shine 'ya'yan nan haya ake ɗauko su daga karkara. In kika ba da yarki aka zo aka yi wannan hada-hada ta baran nan, to kina da wani kamasho da za a mayar miki. Wasu kullum, wasu kuma yanzu misali akwai yara da ake kawo su ta kasuwar Tarauni, sukan zo irin da kayan sayarwa na karkara. To kuma sukan taho da ƙananan yaran, su suna sai da albasa, su kuma ƙananan yaran suna bara. To wa'annan kowace ta zo ta yi ne akwai kamashin ta za a mayar. Sannan akwai dillalai na mata wanda za su je karkara ɗin su ɗauko wa'annan ƙananan yaran da matan, an gama roro sai su zo su kama haya a nan. To da safe sai su postin ɗinsu danjoji danjoji. Saboda haka da yamma kuma can sai a je a karɓa baras, sai a fitar da na abincinsu, a fitar da na kwanan ɗaki na haya. Sannan to duk wa'annan muna da cikakken alaƙa da bincike da su. Saboda haka ba wai marayu ne na gaskiya ba, a 'yan kasuwar bara ne wa'annan. Wanda kuma yanzu duk wannan tanadin namu, insha Allah wannan doka ta samu karbuwa aka kammala ta, duk gaba ɗaya wa'annan naɗe su zami. A yanzu ma wacce muke amfani da ita ɗin, wato ta ba mu damar duk wanda ya hau street, ai abin da doka take cewa shine street begging. To duk wanda ya hau titi ko public places ya miƙa hannu ya ce allazi wahidin, to wannan dai ya ba mu dama, doka ta ba da dama mu kame shi. Kuma wa'annan yara mafi illa zaki ga shekarunsu na makaranta ne, ko ta allo ko ta islamiyya ko ta boko, amma za ki ga sun zo sun cinye wannan lokacin nasu na karatu, an kawo su ana bautar da su. Kuma alhamdulillahi majalisar dokoki ta jihar Kano tana nan tana ƙoƙari, kuma an kusan cimma a kai ga gaci ga dokokin wato haƙuƙuwan yara da abubuwa waɗanda suke kama da wannan, wanda dukkanin su laifin yana komawa ne kan iyaye da sakacin su, sai dai kawai su yi production na 'ya'ya, amma ba ruwan su da ɗaukar nauyin 'ya'yan nasu. To kaga idan aka bar waɗannan, su ne manyan mu na gobe, kuma za su zama mana annoba, za su zarge mu da rashin adalci da rashin kula da su a lokacin da ya cancanci a kula da su.
To wannan yake cewa zaka ga waɗansu suna wato sai da abubuwa, kuma suna yin amfani da wannan damar wajen idan sun zo siyar da abu, kamar misali ruwa pure water, sai kaga suna roƙo, suna bara ta wannan hanyar, kuma zaka gansu da alamun kamar suna sai da ruwan ne, amma kuma suna yin bara ta wannan hanyar.
To duk wannan yana daga cikin tasirin aikin hukumar mu na hana barace-barace. To sai suka gane dole ba za su yi bara ba sai sun yi dan kwaba, wani da tishu. Za ka ga wato da ka zo kan mu kama shi, shi ba bara yake ba, sana'a yake. Hatta su kansu in yara masu gogewa da ka zo su kama goge gilas, wai ba bara suke ba, sana'a suke. To akwai zama da aka yi na yawan shi sana'a ce.
Shi goge gilashin sana'a ce shi ma?
To saboda haka Council Affairs a zaman da aka yi a majalisar zartarwa ta jihar Kano ta haramta wannan goge gilas din, kuma an ƙara mana shi cikin aikinmu, mai goge gilas din in mun gan shi kama shi zami. Shi ma wannan gararan ba ne, ba lokacin yanzu, wannan lokacin na makaranta ne, ba lokacin goge gilas ba ne.
Wasu za ga lokacin sallah alamu ma ruwa babu.
Ba sallar ai. Sallah biyar babu ita. Ko da muka je muka aje su a kwasaji din muka ƙirƙiro musu sallah da azkar da shauransu, wani cewa ma wala ba zai tafi gida ba. Nan ga abinci akai akai kuma ga sallah, kuma mukan ba su wasanni haka da dan tafi da waye, kai motivate kaka aje mutum kawai zugum a matsayinsa na yaro.
Ya ɗan samu walwala.
Yau ya dan samu walwala. To duk kaga muka fito da shirye-shirye irin wannan. To saboda haka dukkanin wa'annan muna amfani da wannan dama muna gargaɗin su cewa lalle su koma gaban iyayensu domin su yi karatu, domin karatu free ne a jihar Kano, kuma babu wani babu da zaka ce zai hana ka kai ɗanka makaranta.
To ga wani saƙo daga shafinmu na Freedom Radio da ke Facebook, Musa Hadirin Asba da Magaram.
To ga wani.
Ya ce salam Freedom Radio, ga mai sauraron ku Musa Hadirin Asba daga tsakiyar birnin Maiduguri, jihar Borno a Najeriya. Shin ita gwamnatin jihar Kano ta tabbatar da cewa tallafin da za ta ba wa masu buƙata ta musamman zai iya wadatar da waɗannan mabukata?
To mu
Kuma zai iya hana barace-baracen kenan?
A'a, ita gwamnatin jihar Kano bata ma ɗauka cewa za ta ba wa mutum jari ko sana'a sannan ya daina bara ba. Saboda wannan an jarraba an wuce, an bayar an cinye an dawo, an bayar an cinye an dawo. Yanzu akwai sukutun sarkin makafi a wata karamar hukuma, sai da hakimi ne ma aka haɗa masa goma ta arziki, sai da ya ce sha ba wa ma ragowar 'yan uwansa makafi. Amma sai gashi na kama shi ƙarfe 2 dare a gidan mai akan keken guragu yana zaune. Sannan 'ya'yansa suka zo nan suka yi ta roƙo na in ba da su. Saboda haka hanyar wai ka ce zaka ba mutum tallafi ya daina bara, Ai wannan ba wannan toshashiya ce ma, sai dai kawai ku yi aran gama da shi. In kun yi aran gama a nan za a tantance aya da tsakuwa, barar ta gaske ce ko ta ƙarya ce, domin duk mun gansu. Za ka ga tsohuwa tana durƙusawa tuku-tuku kamar ta yi ruku'u, kifa za ka yi in ka zungure ta, amma aljihunta na ƙasa yan ɗari biyu ne da naira 100 da naira 50, aljihunta na tsakiya yan 500 500 ne, aljihunta na sama wannan yan dubu dubu ne farare. To kaga ai ma maganar ma mu a zo gaban mu a ce wai a ba wa mutane tallafi sannan su daina bara, ai bata mata so ba. Shi mabaraci yana nan, kamar yan jagaliya ne yanzu da za mu fara artaba da su, kaga su ma mabarata ne, kuma an ba su empowerment, an ba su empowerment, sun kalmashe, sun cinye, kuma sun sake dawowa jagaliyanci da bani bani. To duk kaga wannan suna cikin duk nau'i ne na mabarata. Saboda ba za ka saurare su ka ce sai ka gama da su sannan su daina bara ba.
Ga wani sako daga Maman Ahmad, take cewa salam ne muku fatan alheri, gaskiya masu kuɗin mu akwai ƙalubale a kansu, domin akwai wani attajiri ran nan ya zauna da wasu maƙotansu ba kuma masu buƙata ba ne, haka ya zaro kuɗi masu yawa ya ce su raba, haka nan ba tambayarsa suka yi ba, kuma a cikinsa akwai wanda har zakka yana iya fitarwa, kuma a ɓangare guda kuma yana da maƙotan da wallahi ba su da cin yau ballantana na gobe, da su da shi da yaransu.
To wannan gaskiya ne, a cikin unguwanni ana samun su. Ko ni kaina a makotana an taɓa zuwa an same ni, an samu iyali cewa ƙarfe 6 aka buga ƙofa. Waye zai buga mana ƙofa? Ce buɗe ki gani mai kuɗin wa muka ce. Ana buɗe ta ce da Allah na maka ku fita ne, haka aka kwana kuma gashi da safe babu.
Shi ne aka taimaka.
Sai aka taimaka. To kaga wannan ai ba kullum ba ne. To idan shi sa aka ce idan ka ci miya mai kyau ka ƙara ruwa, yan uwa makota a samu, saboda su ne ali sa'il wal mahrum. To wa'annan mabukata ne na gaskiya, kuma shine ake kira ga mawadata da musu taimaka.
To Ubangiji Allah ya ba da ikon taimakawar, ba wai ga mabukatan ba, har da ita gwamnatin ita ma da take yi domin al'umma. Muna godiya ga Imam Muhammad Albakari Mika'il, shugaban hukumar hana barace-barace da gararan ƙananan yara a titunan jihar Kano, wanda muka ji matsayin ita wannan hukuma akan wannan aiki da ta sanya a gaba. Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin. Assalamu alaikum
To, a madadin bakon namu da dukkanin abokan aiki, musamman ma Na'ima Dauda Buture da injiniyoyinmu da Ibrahim Isaac dan uwa Rano, dukkaninmu muna ƙarƙashin jagorancin Adamu Ismaila Garki. Ni Salisu Baffayo nake addu'a tare da fatan Allah ya sa mu dace da dukkanin alkhairan da ke cikin wannan rana ta Juma'a da kuma na watan azumin Ramadana mai kamawa idan Allah ya kai mu. Sai bayan sallah a cikin wannan shiri na Barka da Hantsi za a sake jin mu sakamakon hutu da za a tafi a wannan wata na azumi. Na barku lafiya.
Muryar jama'a.